Sabuwar ƙungiyar Lakurawa da ta fara ayyukan ta'addanci a jihohin Kebbi da Sokoto da ke tarayyar Najeriya ta fara haɗuwa da tirjiya daga sojojin Najeriya waɗanda suka lashe takobin kakkaɓe ta cikin ƙanƙanin lokaci. Shin wannan abu ne mai yiwuwa? Kuma ya za a samu maslaha? Ya za a daƙile bazuwar ita wannan ƙungiya da aƙidinta da ke ci gaba da barazana ga mutanen wannan yanki? Abubuwan da za mu tattauna kenan a wannan shiri namu na Gaskiyar Magana, wanda ya samu bakuncin Farfesa Tukur Muhammad Baba, masanin zamantakewa a Sokoto da ke Najeriya, da kuma Manjo Bashir Galma mai murabus, tsohon jami'in sojan Najeriya da ke sharhi kan al'amura na tsaro. Ni kuma ni ne Zaharaddin Umar Dutsen Kura nake wa baki barka da zuwa wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da saduwa wannan shiri.
Wa alaikum salam, Prof.
To, Zaharaddin, muna muku gaisuwa nan.
Muna godiya, Manjo mai murabus. To, mu fara da kai, Manjo Bashir Galma, kamar ku da kuke sharhi kan al'amuran tsaro, ya kuka kalli bullar ita wannan ƙungiya ta ta'addanci ta Lakurawa?
To, assalamu alaikum, muna wa kowa fatan alheri. Ni yanda na kalli abun, wato kaman duk wani wanda yake so ya zo ya ma ƙasanmu zagon ƙasa, za a ga sun fito da ire-iren waɗannan mutane, domin kuma za a ga daga gefenmu na arewa akan shigo, saboda yaddanmu da addini ya koyar mana, duk wani musulmi dan uwan musulmi ne idan dai yana kalmar shahada, yana kabarbari. Wato sai wannan ya zama kaman ya zama hanya da za a zo sai an saki jiki an ga ɗan uwa, kamar ce da launin fata, domin launin bambancin launin abunan fata. Da can ai tun muna yara wurin shekara 60 da wani abu kenan mun saba ganin farare irin ire-iren su wanda suka fito daga can sama din su zo kila saboda gudun hijira ko na yunwa ko na wani tashin hankali ko wani abu haka nan, a kuma yarda da su. To za a gansu da mata da maza da yara. To abun faɗi a nan shine, ko na can gefen Borno da aka fara, ai saboda magana addini ne yasa aka yadda musu har suka samu wuri suka share jiki, aka yarda da su, suka fara suka ci gaba da ƙarfafa har suka kai matsayin yadda suka kai. Wato abun faɗi a nan shine, mu dai ina so in faɗi a nan akwai dalilai iri-iri. Babban daidai dalilin shine muna yadda da ko su irin mutane ne suka zo mana dai da maganan sanin addinin musulunci da wani abu. In ba haka ba,
To, za mu sake dawowa, Manjo mai murabus, za mu sake dawowa, abokan aikinmu za ma su kara gyara maka wato setin ku na network. Amma yanzu bari mu je ga shi Farfesa Tukur Muhammad Baba wanda ke a Sokoto. Farfesa, ku ke a Sokoto, inda ɗaya daga cikin jihohin da Lakurawa nan suka bulla. Mazauna wannan jihohi, ya kuka ji da su bullar Lakurawa ɗin masu ayyukan ta'addanci?
To, tun da dai labari ya fito ga bullar mutanen nan, an sake samun bayani daga masana da kuma malamai da suke bincike da nazari ga waɗannan mutane. Wato mutane ne da ana tare da su. Ba kamar yadda Mejo ya ce sun fito daga waje ba ne. In ka duba, muna da hulɗa da ƙasashen nan da mun yi shekara dubbai muna hulɗa da su, mutane suna shiga suna fita. In ka tuna lokacin da aka yi fari a 1970, waɗannan shekarun da yawa daga cikinsu sun shigo ƙasar nan kuma ba su koma ba. Na biyu kuma, ka tuna shi iyaka da ke tsakaninmu da makwabtanmu, iyaka ne wadda Turawa mulkin mallaka suka zo suka kafa. In ka ɗauki gari kamar Dole Kaina da ke cikin jihar Kebbi, duk tsakanin bambanci tsakanin Niger da Nigeria hanya ce wadda bata fi nisan mita 6, wato ɗan ƙaramin hanya ne wadda motoci biyu za su wuce. Nan gida mutum na da matarsa, ya auro matarsa daga Nigeria, wani ya auro daga Benin Republic. Don tsakiyar garin ma za ka samu wani alama.
Mai gefe uku, ɗaya zai ce Najeriya, biyu zai ce Najeriya, uku zai ce Niger. To amma in mun duba, a ɗaya daga cikin abin da ya kawo matsala da ba mutanen ba ne kawai, irin aƙida da suka zo mana da shi ne za su kafa nasu shari'a, za su rinƙa wa mutane hukunci.
Dama tambayar dama da nake son in yi kenan, Farfesa, tunda ku kenan kuma kuna nazartar ma me suke yi, ayyukan su da me suka zo ne su Lakura wannan misali, bacin ayyukan ta'addanci haka da ake ji cewa sun yi, da me suka zo?
Yawwa. Sun zo ne da aƙidan suna so ba a adalci, ba a shari'a bisa ga musulunci da sauransu. Kuma akwai bincike da ya fito ya nuna mutane na fadewa daga cikinsu mutane ne da zaka ce ƙasar Najeriya ne. Don mutane ne kamar shi wani masani Murtala Ahmed Rufai ya nuna, mutane ne da zaka ce mutanen ƙasar Kabi ne, wadda yanzu a tura mulkin mallaka suka raba rabi, wasu na Najeriya, wasu na a Niger. Baya ga haka kuma muna magana ne wurare ne da babu isassun jami'an tsaro. Don haka mutanen nan sai su ga sun zo za su kawo mutane tsari abin nan. Kuma an daɗe ta'addanci na addaban mutanen nan. Kuma lokacin da suka fara fitowa, sun fito sun fara faɗa ne da 'yan ta'addan nan. To kaga inda ba mu da soja, ba mu da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, in wani ya zo ya kori 'yan ta'addan nan, dole za ka karɓe shi. Tun ba ma ya zo da bindig
Idan na fahimta kenan Farfesa, su Lakurawa a jihohin Sokoto da Kebbi sun fara yaƙi ne da 'yan bindiga. Daga baya kuma a yanzu su ma sai suka ari ta'addancin da ake zargi suka ɗora su ma suka fara yi wa mutane.
su Ga dukkan labari da muka samu har yanzu suna yaƙi da 'yan ta'addan. Duk inda suka shigo za su kori 'yan ta'adda su tafi. To amma abin da ake cikin 'yan ta'addan nan sun tafi, su kuma sai suka zo suna so su kafa nasu a doka, su kafa nasu shari'a da sauransu. To shine ya zama babban matsala, ya zama babban ƙalubale ga tsaron ƙasa. Da ba za ka zo kawai ka ɗauki bindiga ka kafa naka daula, ka kafa naka shari'a, ka ce dole mutane su bi, ba irin tsarin da muke da shi ba. Shine ya tada wa ƙungiyoyi irin su ƙungiyoyin haɗa abin nan na Arewa Consultative Forum suka fito suka ce sai fa mun yi wannan. Ba za ka zo don barayi sun dame ni a gidana ba, ka zo ka kori barayin sannan ka zauna ka ce kai ne mai gida, ga kuma tsari da ka kawo da dole da naƙi da naso zan bi. To kuma mutanen nan ƙauyawa suna zaune an zo musu da bindiga, ba yadda za ka yi, dole ka zauna da su. Shi wannan shi wannan hulɗa.
Farfesa, za mu sake dawowa kai mana bayani kan ayyukan su Lakurawa nan dalla-dalla yadda jama'a ma za su ƙara fahimtar wasu abubuwa. Amma Manjo Bashir Galma mai murabus a Kaduna, wai ya aka ne muka tsinci kanmu ne a Najeriya lokaci misali sai a samu irin wannan ƙungiya da za ta zo ta da sunan addini haka ta baza aƙidunta, daga baya kuma ta zama irin wani Lakurawa ɗin nan da ake zargi da ayyuka na ta'addanci?
Saradin na riga na faɗa maka ai. Sai wurin da suka ga za su iya zama comfortably har su establishing abunan zamantakewarsu shine za su, ai ba za su iya shigowa a ce ta teku ba, ko kuma su shiga ƙasan kudu can inda yake addini nan da nan ma ba za su iya ba nuna aƙidarsu da sun faɗi nuna aƙidarsu za a gane. Amma sun zo nan sun saje da 'yan uwa, ana komi da komi da su, ana harkan addinai da su, waɗansu da abubuwa kamar yadda professor ya faɗi ya ce sun yi faɗa da wayancan mutanen sun kore su. Ai dama ba wai sun yi ne don su taimaka ma mutanen da ke wurin ba da suka samu ba, sun yi ne don su zo kamar da ya faɗi sun zo su ma don su samu wurin zama ɗin. To a hankali a hankali idan suka samu gindin zama yayi ƙarfi, to daga nan ne za a fara gane manufarsu da kuma inda suka nufa. Kuma ina so in ƙara gaya maka, ko da yake ya ce kalarsa ya kama da mutanen Najeriya, wannan launi ɗin da kake gani yana da tasiri ƙwarai akan mutanenmu saboda rashin ilimin sosai da sosai. Amma inda ilimin ya shiga sosai da sosai, duk waɗansu wanda suka zo da waɗansu aƙida wanda yake ya bambanta da na wurin da suka shigo ɗin, ai nan da nan za a samu foto. Kuma kar a ce wai ba a san da zuwan wa'annan mutane ba, mutanen nan sun sha faɗi. Mu muna jin labarin wa'annan mutanen, an ce waɗansu irin mutane sun zo daga can arewacin Kebbi ɗin da Sokoto, sama kenan, wato boundary daga sama. Yadda abin da yake faruwa shine saboda lokacin siyasa ne akan mai da irin wayannan abubuwan kaman labarurukan siyasa ne ko kuma waɗansu abubuwa haka nan, za a ga ba a ba su muhimmanci, sai in abun ya yi tsamari Shine za ga wato an tashi tsaye ana so a yi wani abu.
To bari mu koma wurin Farfesa. Farfesa, ana maganar yada aƙidun nan kamar to waya aka yi ne, misali ku ne masana zamantakewa, Farfesa Tukur Muhammad Baba, idan ni ina addini na kawai sai kuma wani sai ya zo bayan shekaru kaza sai ya zo sai ya ce addinin da kake yi akwai kurakure a cikinsa, duk da cewa shi addini din ana koyo, ba kowa ilimi kogi ne. To amma yaya mutane za su iya bambance cewa ga iyakar wannan addini ne ake yadawa, nan kuma wata manufa ce ake yadawa? Kamar ya mutane za su iya gane wannan la'akari da abin da ke faruwa ɗin nan da Lakurawa?
Wato duk addini za ka samu ɓangare zuwa lokaci-lokaci, za ka samu mutane da za su fito su ce maka yadda ake addini nan ba daidai ba ne. Ba wani zai nuna maka ya fi shi sani, ya fi ka sani, wani zai nuna maka yadda yake so. To wasu kuma maimakon su yi wajen bin mutane suna musu wa'azi, suna jawo hankali, a'a, don ana samun bindigogi da sauransu sai su matsa ma dole. Ko cikin jama'a za ka samu. Bari baka misali, akwai ɓangarori na addini ko a ƙasar Hausa ko mu ce a ƙasar Arewa ta Najeriya. Za ka samu wani ya fito ya ce wannan yadda yake addinin ba daidai ba, don haka ma baya ma cikin addinin, mun cire shi. To kaga irin wannan ana samu lokaci-lokaci. A ɗaya barin gaya maka abin mamaki, su ƙauyawa a gaskiya ba aƙidan ma ya fi damun su ba, zamantakewansu lafiya su yi hulɗa. Abin mamaki, jiya wani ba ƙauye da na saba hulɗa da shi na nake neman tambaya ya bugo min ya ce, "Profesa, kun yi maganar Lakurawa, to yanzu kun kore su tunda suka ji sojoji za su zo sun gudu. To amma yanzu mu tsoron mu 'yan ta'adda kuma su dawo, shin za ku bar mana sojojin nan su zauna a nan?" To kaga ba wai addinin ba ne, a'a, amfani da mutane ke yi da addinin don su biya nasu buƙata. Kamar yadda na ce mutanen nan, bari baka misali,
Idan na fahimta yanzu Farfesa, kamar shi wannan mutumin. Na'am. Ƙarasa to.
bari baka misali, sun fara ɗaukan zakka. To da kaki da kaso da sun zo sun kidaya shanunka za su ɗauki zakka.
Su Lakurawa.
Ba da tambayan ka shin ka fitar da zakka ba da komi ba, shin ina suka samu, waya ba su hurumin yin haka? Abinda muka sani a wannan zamani, hukuma za a yi ko kuma kai ka ɗauka ka ba da, ko kuma a samu wani tsari da gwamnati za ta yi ka ba da, kuma a bi yadda aka ɗauki dokar nan. Da wani labari da muka samu, in sun ƙwace shanu sai su ɗauka su kai Lagos a sayar musu su kawo kuɗin su wuce da shi. To wannan kuma kaga ba abin nan na zakka ba ne, zakka an zayyana shi ga yadda za a raba. So in na koma irin waɗannan abubuwa da yake faruwa, babban Ummul aba'isan wannan shine ba mu da isassun jami'an tsaro da za su ba wa mutane kwanciyar hankali da za su tsare su. Na ina tabbatar maka da cewa ƙauyuka da yawa.
To amma Farfesa, idan aka ajiye magana in aka ajiye magana jami'an tsaro, Farfesa, kafin a matsa wurin, in aka ajiye magana jami'an tsaro, wasu za su ce ai sun zo ne da sunan addini, kuma jami'an tsaro ba za su iya tantance maka cewa ga alƙibla ko aƙida da za ka bi ba. Kamar ku masana zamantakewa dama shine yayi amfanin tambayar yaya mutum zai gane cewa wannan aƙidar tana da za ta iya kai ga mutum ga halaka, wannan kuma aƙida ce wadda ta addini ce.
A ƙwarar da gaske wannan mai sauƙi ne. Yau ka zo ka same ni ka ce yadda nake sa hula a musulunci bai ce haka ba, yadda nake shan ruwa musulunci bai ce haka. Za ka ga tsatsauran ra'ayin mutane, za ka gane da cewa za su kai ka wani waje, ko kuma mutum ya zo ya same ka, dan me ka yi haka? Ai ba haka yake ba, inda ka sani ko da ma zai yi yadda ka sani ba daidai ba ne, ko da ma zai canza maka hankali, ya canza ne wajen ra'ayi a hankali a hankali. Amma ya zo ya ɗauki bindiga ya sa a kanka ya ce ga dole haka za a yi. Yanzu ɗaya daga da yawa daga cikin mutanen da suke kwacewa shanu da suke karɓar zakka ba su ma san ka'idan zakka ba, ba su ma abin da mutum ya zo ya same ka.
Kuma muna jin an ce ma kamar ma suna yi wa limamai interview haka su tantance haka ko ka iya karatun addini haka ko sai su sauke mutum ake labari.
Yawwa. Kwarai da gaske za ka samu wani koyar da kake karatu ma ba su son haka. Sai dai ka yi ta yadda suke so. To kaga irin wannan kuma shi ne ke kawo abin nan. Amma kuma irin wannan ya zo ya haɗu da wasu ɗabi'u da muke da shi. Na ɗaya, ba mu da isassun jami'an tsaro. Na biyu kuma ilimi. Ilimi bai ishe mu ba. Har yanzu mutane da yawa ba za su sa 'ya'yansu makaranta ba. Ko da makarantar ma na addini ne, za ka samu Mutane suna zaune ne kara zube. Wani yaro sai ya yi shekara 16, 17 kafin ya sami ya fara tunanin sana'ar da zai yi. Kuma ga fatara da ta yi wa mutane katutu. Mutum ya zo maka da bindiga, ya zo maka da abin ga bindiga hannunsa, ga abin masarufi hannunsa. Ba mutum ne da zai zo ya ɗauki ɗiyanka ya kwashe ma dukiya ya tafi ba. Mutanen nan fa bincike ya nuna sun daɗe suna zaune, amma ba su da wannan tsatsauran ra'ayi, suna zamantakewa da jama'a, ana auratayya da su, suna auren jama'a da sauransu. Don haka mutum ya shigo ko da yana da wannan tsatsauran ra'ayi, in ka tuna yana auren ɗiyanka, ɗiyansa jikoki ne gare ka, zai kashe maka jiki. Wato ba abu ɗaya ba ne kawai, ba wai don shi iyaka ana shigowa ba ne, abubuwa ne suka zo suka haɗu suka yi yawa, shine suka so su zama mana matsala. Kamar yadda na ce, abin da ya fi zai ya kamata ya dami kowa, barazana suke yi ga zamantakewar ƙasa, kuma ba yadda za a yi jama'a su zauna su bar su su kafa nasu daula, ba zai yiwu ba.
To muna godiya Farfesa, za mu je za mu sake dawa.
Zamani ya canza.
To Manjo Bashir Galma mai murabus, kamar Farfesa ya yi bayanin cewa wani ya kira shi ma daga ƙauye inda Lakurawa nan suke, yana cewa sojoji sun kori Lakurawa, amma suna jin tsoron cewa yanzu kuma 'yan bindiga za su zo. Wato ma'ana kenan, kamar yadda farfesan ya ce, su Lakurawa suna kore 'yan bindiga, daga baya kuma su kuma su yi wani abin na daban. To yaya ku masana tsaro da kuke sharhi kan harkokin tsaro, ya kuke kallon wannan yanayi da mai ba da tsoro, mai ba da tsaro kuma yana ba wasu tsoro, wato Lakurawan kenan?
To abin da yake faruwa shine, kamar yadda na faɗa maka, akan samu labarurruka masu amfani wanda za su tsaida wannan abu ya ƙara girma, amma sai a yi shakwalato ɓangaro da shi, a yi tsammani a ce ai an saba da mutanen, kamar da shi professor ya faɗi. Ana faɗi na ce ba za su fito lokacin da suka zo, ai ba su fara nuna bindiga ba sai da suka bari an yarda da su tukuna, wayan kenan. Amma cewa kamar jami'an tsaro ba su isa ba, ai ba yanda za a yi jami'an tsaro su isa a ƙasar nan bai faɗi irin wannan da yawan mutane a ce duk jami'an tsaron za su iya tare irin wa'annan wurare. Sai dai abin da ake nema ko lokaci jami'an tsaron nan sukan faɗi, idan kun ga ire-iren wa'annan abu, a ba da labari nan da nan kafin su ƙarfafa, kafin su riƙa, a tsaye da shi. Idan ba haka ba, in an ce za a raba duk wani wuri da ake tsammani sun taɓa zuwa wa'annan mutane sun zauna wurin nan, a tura sojoji ne, to ina tabbatar maka yanzu aka fara aikin na neman mutanen da za a ɗauka aiki soja su tafi su zazzauna irin wa'annan mutanen wuraren nan suna jira. Amma abin da muka tabbatar shine, wato muna cikin tsaka mai wuya ne. Ai da ba su fara nuna irin wayannan abubuwan ba sai da waɗansu abubuwa suka faru. Kuma wannan abubuwan sun faru maybe tsakanin shekara guda ko shekara 2 ko 3 hakan nan baya. Amma babban umul abaisu shine wannan abu na takaici da ya faru ga ƙasashen Afirka wanda suke cikin CEDEAO ɗin nan, da shugaban ƙasarmu ya zama shine chairman, shine shugaba, kuma suka sargafa mishi ikon da zai ce duk waɗannan ƙasashe da waɗannan mutane ake tsammani sun fito an sa musu takunkumi. Kuma mun san importance nasu saboda maƙotakan mu da su, kuma muna da musayan wannan agreement na musayan labarurukan bayanai na asiri wanda yake na ya dimanci wannan tsaro, muka yadda muka faɗa ciki, wanda yake mun tabbatar kuma mun ba da gargaɗi suna iya kawo da fuska duk wani dai in zai zo in ba cikin ƙasar
Bayanai sirri. To ina ga mun fara samun matsalar, wato mun fara samun matsalar network da wato shi Manjo Bashir Galma mai murabus.
ba.
Ina ga za mu sake dawa gare shi daga baya.
Amma da da ne ai da wa'annan mutanen da ba za su iya cewa har
Manjo, kana jin mu? Wato Farfesa, mu kalli fargabar da mutane suke ciki a yanzu ta kai ga mutane suna ganin cewa gara a bar Lakurawan nan don su kare su da wato da 'yan bindiga, kuma kai ma ka fahimci cewa wannan ba maslaha ba ce ba. To ina mafita kenan?
Wato mafita, kamar yadda Mejo ya ce, gaskiya ne, ba yadda za a yi a samu sojojin da za a same su da za su wadatar su ba wa kowa tsaro. To amma akwai hanyoyi na zamani da ake bi yadda jami'an tsaro za su rinka samun bayanai daga jama'a in lokaci in dalili ya kama su kai musu ɗauki. Ana iya koyawa da abin nan jama'a yadda za su gane alamun mutumin da bayi da gaskiya, sannan su aika da wannan labari zuwa ga hukuma ta hanyoyi na cikin asiri kamar yadda Mejo ya ce. Na yadda da abin da ya ce. To amma ina so na ƙara masa, a zamani yanzu akwai hanyoyi da ake bi da ba sai jami'in tsaro yana zaune a wuri ba, a'a, yana iya samun labari. Abin da an muhimmi shine da an kai masa wannan labarin asiri ya a yi amfani da shi. To kaga kuwa in an yi haka, muna da a nan arewa jihohin nan namu duka daga Sokoto har Borno akwai abin da akwai abin muna da al'ada na shugabancin gargajiya daga mai anguwa zuwa sarki na gari zuwa dagaci da sauransu har zuwa sarki ya je gwamnati. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin da ya kamata mu yi la'akari da shi shine zamantakewar mu sai mu gyara. In ka duba kaman a jihar Katsina, ai an samu mutane da yawa da suke bawa ba da bayani. Wannan bayani kuma suna badawa ne ana ba su wasu guri yan kalila. Dole gwamnati ta tashi ta dukufa wajen koya wa jama'a yadda za su gane mutanen nan, yadda za su aika da labarin nan, sannan sojojinmu da jami'an tsaro su zama 'yan kota kwana da an samu labari za su je su kai ɗauki a samu abin nan. To wato kasan an ce shi kadangare sai bango ya tsage yake samun wurin shiga.
Yake samu da zai shiga.
To.
To bari mu koma wurin Manjo tun da kayan batun tsaro da jami'an tsaro. Manjo, a farkon wato ƙungiyar Boko Haram an yi zargin tsohuwar gwamnati ta marigayi Malam Umaru Musa Yar'adua ta yi amfani da ƙarfi sosai a lokacin aka yi mata ca tana amfani da ƙarfi, wanda wasu suka yi zargin cewa ƙarfin ne da aka yi amfani da shi a kan su Boko Haram suka fusata suka dawo suka zama 'yan ta'adda sosai. To su Lakurawa yanzu rundunar sojin Najeriya ta ce ba za ta bar su a wannan ba. Shin ƙarfin nan ya kamata ya amfani da su a kakkaɓe su don kada su zo su zama kamar Boko Haram ɗin su samu ƙarfi, ko dai akwai wata hanya ta daban?
Ai ba wata hanya da ta wuce irin wannan, tun daga hanyar da suka zo da shi, kuma su ba 'yan ƙasa ba ne. Wani Boko Haram abin da ya faru rashin gane al'adun mutanen wurin ne. Sai aka ɗauki sojojin ko kuma jami'an tsaron da za su je su tsaye da su, ba su san al'adun wurin ba, suka tashi suka je da fashe-fashen gidajen aure da shiga gidajen aure, gidan kulle da waɗansu abubuwa haka nan. Sai wannan sai ya jawo masu mutanen wayannan mutane, mutanen wancan mutumin Usman ɗin da aka kashe, sai ya jawo musu sympathy. Sai wanda ya kamata su ba jami'an tsaron mu din haɗin kai a can, sai ya zama kuma su ma sun juya musu baya, har suka samu abu hanyar gujewa, suna zuwa suna faɗawa hannun wayancan mutane. Kuma dama ka ga yadda muke, wayannan wurare suna kewaye da wuraren da aka yi yaƙe-yaƙe ko ake yaƙi. Ka dubi Central African Republic, ka dubi Chad, ka dubi shi kanshi gefen Nijar.
To amma Manjo Mai Murabus, idan har amfani da ƙarfi a yanzu shine maslaha, to kamar yana nuna cewa kenan hukumomin Najeriya ba su ɗauki darasi da ɓullar Boko Haram ɗin batun da dama Boko Haram ɗin ana cewa yanzu an ci dununta, amma farkonta ta zo ne da yaɗa aƙida kuma ta koma ta ta'addanci.
Eh,
Wannan yana nuna cewa gashi yanzu an samu Lakurawa har yanzu da mutane da hukumomin Najeriya ba a ɗauki darasin da ya kamata kenan a ɗauka ba kenan?
ai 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 ka ji abu da na faɗi, wannan na Lakurawa ɗin nan, ai jami'an tsaron ba su je sun faɗa mu natives ɗin ba, ba su je sun faɗa mutanen Sokoto ba, ba su je faɗa mutanen Kebbi ba, mutanen Lakurawa kawai suka je ma straight. Da ko can wancan ana da an yarda ne, an ce duk wani ma da ke kila wannan wurin duk mutanen suna da yan uwa, saboda haka duk wani gida da ake tsammani yan uwan Boko Haram suna nan sai a fasa a shiga, wanda yake ko ba haka ba ne, waɗansu ma labarun ƙarya ake kaiwa. Amma kaga wannan akwai specific target, kamar yadda na faɗi kuma professor ya faɗi, intelligence gathering. Ba wai kada a ce an ce wai akwai hanyoyi mutane su dinga tsammani ko wani drone ko wani CCTV ko wani abu. Human intelligence, human shine intelligence, shine bayani na asiri wanda ya fi kowanne amfani, wanda yake mutum ya gani zai iya describing nashi, Ya ce ga yadda suke, ga halayyansu, ga abuna. Wa'annan duk labarin da aka samu kan wannan mutanen ba wani electronic ne ya kawo shi ba, human intelligence ne. Saboda haka magana shine, maimakon a ce za a tuttura sojoji su je irin wayannan wurare wanda yake ba mu da enough, shine a koya ma ga yara na samari da yawa masu ilimi, ko da ilimin secondary school kake da shi, a koya maka hanyar da za ka yi gather intelligence, yadda za ka rubuta rahoto, ka kai shi appropriate abuna. Kuma mu kuma abu da muke ƙara kira.
Amma Manjo mai murabus, a matsayinka na tsohon sojan Najeriya da yadda ka san jami'an tsaro, shi Farfesa yana ta zargin rashin jami'an tsaron nan tun ɗazu. In aka kalli wannan, kamar a yanzu kana ganin ɓullar Lakurawa ɗinnan, sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya da duk sauran jami'an tsaron Najeriya suna da yawan jami'an tsaro da za su iya lura da matsalolin tsaro da suke faruwa a sassan Najeriya ba tare da sun mai da hankali akan Lakurawa kaɗai ba, kuma can an samu matsala a wasu fannoni?
Kwarai da gaske, ai kowane wuri da kaga suna faɗa ɗin nan ake yake sparking, akwai intelligence. In dai ana da intelligence, abin da division zai yi, in ka tura battalion sai ta gama maka wani aiki cikin awa 3, don sun san specifically, sun san ga inda za su je, ba su shiga daji ba ne kawai suna beating about the bush. Sun san inda za su je, sun san target ɗinsu, sun san objective ɗinsu. Saboda haka abin da ake nema ɗinki shine ko rana ana gaya ma mutanen da suke cikin irin wayannan mutane, abin in kun ga wani abu ku faɗi, in kun ga ma cikin ku akwai wanda suke ba su waɗansu labaruka, su ma ku tona su. Duk za a ga wani an samu labarai ga inda suka fi yawa. Ai yanzu labari ake da shi, aka ce ga inda suke, shi sa aka nufi wurin, kuma da aka nufi wurin an gansu kamar yadda ake faɗi, har an samu waɗansu success. Saboda haka abin da zai faru a nan shine wayannan mutane da ke wannan wuri kar su ji tsoro, tunda sojoji sun je wurin, sun riga sun ga wurin. Ni ina tabbatar maka in dai ƙasar nan ne, za su san yadda za su yi. Su sojoji ƙasar mu ba kasassu ba ne, yara ne masu hazaka. Za a ga an kai, za a tura su wannan wuraren, za su zagayawa, suna za su yi aikin su yadda ya kamata. Saboda haka kowane lokaci muna ƙara musu ƙwarin gwiwa su ci gaba da irin wannan aiki da suke yi. Amma kuma muna roƙon mutane, jama'a wanda ake ƙoƙari, Allah ne ke kiyayewa, wanda ake ƙoƙari a yi amfani da sojoji ne su kiyaye shine labarurruka irin wannan, kamar yadda professor ya faɗi, akwai masu anguwanni, akwai sarakuna, shi sa ko rana mukan ji mamaki yadda ake so.
Wato dai kana kira ga jama'a dai su dinga baiwa su sojojin Najeriya bayanan sirri domin murƙushe Lakurawa wannan. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai, Manjo Bashir Galma mai murabus daga Kaduna. To kamar mun zo ƙarshen tattaunawa nan, Farfesa Tukur, tun ɗazu na ga kana abin nan nuna alamun kamar kana da wani abu da kake son ka ce haka ka ƙara wanda zai ƙara ma wannan tattauna armashi, kamar menene?
Wato shi kansa abinda shi Mejo ya faɗa gaskiya ne. To amma wasu abubuwa fa da za mu yi la'akari da su, su kansu jami'an tsaron akwai bara gurbi cikinsu. Yanzu kamar ƙauyawa suna gaya mini a cewa waɗannan suna sa musu haraji. In ka sayi dabba za ka wuce sai ka ba da wani abu. In ka tashi daga nan Sokoto za ka je Zaria, duk wani checkpoint sai in dai motan kasuwa ne sai ka ba da wani abu. To kaga irin waɗannan halayen shi kansa yana janye mutane daga sojojin in suna musu irin wannan. Na samu labari, ban tantance ba, ban tabbatar da shi ba.
To amma Farfesa-
An kawo wani jami'in tsaro da a cikin lokaci kadan ya tara shanu guda 900 ya aika kasansu. To ya kamata su soja su riƙa binciken wannan.
Yawa Farfesa, tunda waɗannan zarge-zarge ne yawa dama Farfesa, tunda waɗannan zarge-zargen suna da ƙarfi, kuma shi Manjo Bashir Galma mai murabus tsohon soja ne, bari ya gaya mana ya kake ganin idan har akwai waɗannan zarge-zargen, ya kake ganin mutane ya kamata su shigar da ƙorafi ga sojoji, tunda wasu suna jin tsoron tunkara sojoji, ya kake ganin ya kamata a shigar da ƙorafi domin rundunar soji, manyan sojoji su hukunta waɗanda ake zargi ɗin nan?
Alhamdulillah, Zaharuddin, akwai abin da muke kira counter intelligence. Kai nan yadda kuke aiki a Daswele nan, a cikin ku kila idan ana tsammani akwai wanda suke waɗansu abubuwa, sai kuma a samu ɗaya daga cikin ku a yi recruit nashi, a yi treat nashi, a yi training nashi, ya zama shi yana leƙa abubuwan da ƴan uwan abokan aikin shi, abokan zaman nashi suke yi. Idan an nuna musu akwai irin waɗannan abubuwan, duk wannan abubuwan da professor ɗin ya faɗi gaskiya ne. Mu mun sha jin labarin cire wani abu a ba wa'annan bara gurbi da kamar da yake faɗi, ba inda za a ce dama za a same shi 100%, amma in sun san akwai counter intelligence wanda zai duba, su ma sun san akwai cikin su ma wanda ke, ba wai sai ka sa farin kaya, kana iya zama cikin kaki din.
Kawai suna yin abun kana akwai wanda za a yarda da shi, shi kuma ya je ya tona irin wanda suke irin wayannan abubuwa. Za ga duk irin wayannan abubuwa an kau da su. Ba yadda za a yi a ce a zamani irin na yanzu na siyasa a ce ana ɗauke ɗauken, ana recruiting mutane wanda za su irin wayan aiki, ba samu waɗansu dama wanda yake dama su gagararru ne kawai aikin dama ana so a tura su aiki irin wannan ne, su je su samu wuri su yi amfani da irin wannan kaya na sarki su dinga musguna ma mutane. Gaskiya ne ya faɗi, mun sha jin labari irin wannan toll gate da irin abubuwan da yadda ake yake fara, amma iyaka solution ne da shine a tabbatar su masu sojojin su san tsakaninsu akwai mai kallon su in sun
To muna godiya sosai, Manjo Bashir Galma mai murabus. To Farfesa, mun zo ga ƙarshen tattauna, amma ban sani ba cikin minti 1 ko akwai abu da zaka ƙara ko kuma mu kammala.
Eh, abin da zan ƙara shine duk yadda aka yi, jama'a su ba jami'an tsaron mu goyon baya, su rinka ba da jama'a abin nan bayani na sirri ta shugabanninmu. Ba yadda za mu yi, dole mu haɗa kai da jami'an tsaronmu. Su ma suna da nasu matsala, su ma suna da nasu abin nan, amma mu ba su goyon baya kuma mu musu fatan alheri da kuma fatan cewa Allah zai taimaka. Amma ba su kaɗai za su iya ba, dole sai mun haɗa kai da su, mun ba su goyon baya, mun musu fatan alheri. Da fata Allah zai sa kuma gwamnoninmu da shugabanninmu su rinka faɗakar da mutane na abin da za su iya yi da kansu na aika da bayani, ba sai an jira jami'an tsaro sun zo sun tara da kansu ba. Su kuma jami'an tsaro da an samu wannan bayani, fata muke yi su yi amfani da shi wajen tsarin yadda za su daƙile waɗannan abubuwa. Na gode.
Farfesa Tukur Muhammad Baba, masanin zamantakewa a jihar Sokoto da ke Najeriya, da kuma Manjo Bashir Muhammad Galma mai murabus a Kaduna, Najeriya. Muna godiya sosai da kuka amsa wannan gayyata ta Deutsche Welle. Ku huta lafiya daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Wato a tare mu a mako mai zuwa a wannan tasha domin kallon wani sabon shirin.